بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, masu bibiyanmu a daidai wannan lokaci a shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi ya ake karatun Alkur'ani kama anzalahu rabbuna subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama irin ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiya yana tare da mu, yau za mu yi darasi na 84, kuma a darasin da ya gabata mun fara magana akan abin da ya shafi almaddul wajibil muttasil. Almaddul wajibul muttasil, mun kawo maganan ta'arifin ta, huwa an yakuna harful maddi fi kalimatin wal hamzatu ba'dahu fi kalimatin wahida. Ne a samu harafin madda ya zo a kalma, sannan a samu hamzan da ya zo bayan ta mubasharatan fi kalimatin wahida. Annan mun yi magana a me yasa aka ce mata maddul wajib. Annan mun yi magana kuma an ce mata muttasila ne. An ce almaddul wajibil muttasil littisali harfil maddi bil hamzati ba'dahu, watan saboda an samu haduwan watan shi harafin madda da alhamzan da ke bayansa, an samu haduwansu. Lidhalika qila almaddu alwajib almuttasil. Yasa aka ce maddul wajib almuttasil. Ay madda ne da ya zama wajibi, wato a hada su ba rabawa, kamar irin abin da ya shafi jaiz. Tayyib, to za mu ba da wasu misalai. Misali, mu ɗauka a farkon Suratun Nasri. Wannan shine harafin madda, domin dama harful maddi thalasa a waya majmu'atun fi kalimatin nuhiha, da alif da wawun da ya su ne huruful maddi. Idan yanzu mun samu ga harafin madda, ga hamza ba'dahu, to za mu gane hamzan nan fi kalimatin ukhra ne fi kalimatin wahida. Sai mu ce kamar haka: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath. Idza jaa, ba dama mu ce idza jaa wa naqif wa naqulu anasrullahi wal fath, la yumkin, la yajuzu wa la yumkin, baya halatta kuma ba zai yi ba. Idan labudda sai mun hada harful maddi bil hamza, naqulu idza jaa, dan al maddu al wajib al muttasil. Hakan nan da irinsu da irinsu waɗanda mun samu misalin mai fataha. Hakan nan idan muka samu misali, mu ɗauka waji'a, waji'a, mun ce ja'a, mun ce waji bil kasr, shi ma haka ne. Misali: Bismillahir rahmanir rahim. Waji'a yawma idin bi jahannam. Waji, wala naqulu waji, sai mu tsaya sai mu ce a la, nan la yajuzu wala yumkin, baya halatta kuma ma ba zai yi ba. Idan labudda sai mun hada harful maddi bimadha? Bil hamzati ba'dahu, li'anna al hamzata atat ba'da harfil maddi mubasharatan. Domin alhamza din ta zo bayan harafin madda mubasharatan, suna haɗe ba za su rabu ba. Na'am.
Hakan nan misali mu ɗau wannan. Mu ɗau mai rufu'a. Mu ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Innaman nasi', ba dama mu ce innaman nasi, sai mu ce uziyadatun fil kufr. La, domin ba dama mu raba baina harfil maddi wal hamzati ba'dahu. Limadha? Li'anna al hamzata atat ba'da harfil maddi mubasharatan, idan la yajuzu wala yumkin, bai halatta ba kuma ma ba zai yi ba. Haka kuma in muka sake ba da wani misali kaman wannan, hada harful maddi, misali Bismillahir rahmanir rahim. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, fara'ahu hasana. Afaman zuyyina lahu su' harful maddi ba'da al-maddi hamza, idan ba za su rabu ba, wa'annan suna haɗe haka. Kenan ba da ma mu ce afaman zuyyina lahu su, sai mu ce kuma wa amalihi fara'ahu hasana. La yajuzu wala yumkin, baya halatta kuma ma hakan din ba zai yi ba. Tayyib, idan mun gane wa'annan misalan, wannan misali muka bayar, to sai mu ce idza kanat alhamzatu mutatarrifa, to idan muka samu alhamza mutatarrifa, kaifa naf'alu biha? Idan muka samu alhamza mutatarrifa, akwai hamza mutatarrifa. Hamza mutatarrifa ita ce wanda take zuwa a ƙarshe. Misali mu ɗau wannan, yu'tihi man yasha'u, wa hadhihi hamza mutatarrifa. Wannan ita ke ake ce mata hamza mutatarrifa. Sai mu ce ita tunda mutatarrifa ne, idan muka ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, anan hamza mutatarrifa malamai sun yi magana uku. Qila jaza laha arba'u harakatin, wa qila khamsu harakat, wa qila sittu harakat. Akwai waɗanda suka ce ya halatta ka tsaya ka ce ya sha, watan ka irga ya sha. Akwai wanda suka ce ka ce ya sha biyar kenan. Akwai kuma wanda suka ce fi halatil waqfi labudda min sitti harakat, ya sha, ka samu madda mushbi'a. Amma malamai yawanci sun fi ɗaukan ko dai khamsu harakat ko dai sittu harakat. Amma dalilin da yanzu ba za mu tsawaita magana akan wannan hamza mutatarrifa ba, akwai wajen da za mu zo mu yi magana akan ta ne a gaba in Allah ya yarda. Domin akwai lokacin da za mu zo magana akan maddoji ɗin suna iya haɗuwa a wuri guda. Sannan akwai maddar da idan ta zo lokacin tsayawa ga yanda za a mata, in lokacin da za a wuce ne ga yanda za a mata. Ganin lokacinmu ya riga yayi, naktafi bi hadal qadar wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.